Najeriya da Jamhuriyar Benin domin ci gaba da shigar da motocin. Alhaji Zubairu Mele Abba Ganama guda ne cikin shugabannin masu fitan kaya akan iyakar Seme, ya kuma mana tsokaci.
Eh, tabbas mun ji labari kuma ta hannun kafafen labarai na farko kenan. Na biyu kuma an yi zama da mu satin da ya wuce, jami'an ECOWAS da custom na Benin Republic da na Najeriya. Mun zauna da su, sun nuna mana cewa za a ringa shigo da motoci ta boda da kuma kayaki haka. Akwai abin da muke kira kamar sakula, wanda yake gwamnati za ta rubuta ta ɓangaren ta custom, su turo wa ainihin jami'an su na nan boda, kamar custom controller kenan. Sai shi kuma ya kira mu ya yi mana bayanin cewa ga controller general ya turo mana sakula cewa mu ci gaba da aiki a wannan wajen. Wannan shine zai nuna mana cewa maganar nan ya tabbata. Ko da shugaban kasa ya faɗa cewa a motoci za su shiga, in ba mu ga wannan takardar zahiri ba, ba mu tabbatar da wannan aikin ya tabbata ba.
Kalaman Alhaji Zubair Mele. Hukumar kiyaye afkuwar haɗura a Najeriya ta ce mutane 11 sun rasa rayukansu sakamakon wani mummunan haɗari tsakanin motoci uku da ya ritsa da su akan babbar hanyar tashi daga garin Ori zuwa Benin a jiya Alhamis. Albarkacin shagulgulan babbar sallah, shugaban gwamnatin riƙon ƙwaryar sojin Chadi Muhammad Idris Deby ya yi kiran neman haɗin kan ƙasar da ke cikin rudanin siyasa. To sai dai madugun 'yan adawar ƙasar Succès Masra da ke gudun hijira ya gabatar da wasu sharuɗa da sai an cika su kafin samun haɗin kan ƙasar da shugaban ya buƙata kamar haka. Aure tsakanin tsohon shugaban Ivory Coast Laurent Gbagbo da mai ɗakinsa Simone Gbagbo a hukumance ya kawo ƙarshe kamar yadda tsohon shugaban ya nema jim kaɗan baya da kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ICC ta wanke shi daga zarge-zargen aikata laifukan yaƙi a watan Yunin shekarar 2021. Michael Kuduson ya haɗa mana rahoto.
Labarin mutuwar wannan aure tsakanin Laurent Gbagbo da Simone Gbagbo na kunshe ne a wata sanarwa da lauyar matar Ange Rodrigue Daje ya fitar a Alhamis. Sanarwar da ke cewa Mr. Gbagbo ne silar wannan tsamin dangantaka sakamakon halin cin amana da rikon sakainar kashi da yawa auren. Tsohon shugaban na Ivory Coast mai shekaru 78 da tsohuwar mai ɗakinsa mai shekaru 74 sun bayyana alaƙa ta aure mai ƙarfi gabani da kuma lokacin da ya zama shugaban ƙasar daga shekarar 2000 zuwa 2011. Yanzu karewar wannan alaƙa na nuni da cewa mata da mijin da suka sha gwagwarmayar assasa tsarin jam'iyyun siyasa fiye da biyu a ƙasarsu sama da shekaru 30 da suka wuce sun kai gabar da kowa zai kama gabansa bayan kowannensu ya kafa tasa jam'iyya. Tare aka kama su a birnin Abidjan a watan Afrilun shekarar 2011 bisa irin rawar da suka taka a rikicin bayan zaɓen shugaban kasa da ya yi sanadin mutuwar mutane 3,000 bayan zaɓen shugaban kasa na shekarar 2011 wanda Gbagbo ya ki amincewa da kaya a hannun Alassane Ouattara.
Wata majiyar tsaro a Libya ta bayyana yadda jirage marasa matuƙa suka yi lugudan wuta kan sansanin sojin hayar kamfanin Wagner a jiya Alhamis. Ko da yake bayanai sun ce babu wanda ya jikkata a harin. Majiyar wadda ta nemi a sakaye sunanta ta shaida wa AFP cewa an jiyo karar hari kan sansanin a tazarar kilomita 150 daga gabashin birnin Benghazi. Habasha ta mika buƙatar shiga ƙungiyar kasuwancin BRICS da ke kunshe da ƙasashen Brazil, Rasha, India, China da kuma Afirka ta Kudu. A wani yunkuri na haɓaka tattalin arzikinta bayan kasancewarta ƙasa mafi saurin haɓakar tattalin arziki a nahiyar Afirka. Ƙungiyar ta BRICS, wadda ta faro da ƙasashe huɗu a shekarar 2009 gabanin shigar Afirka ta Kudu a 2010, ta bayyana cewa tana maraba da dukkanin ƙasashen da ke son shiga cikinta. Shugaban Faransa Emmanuel Macron, wanda ke gabatar da jawabi bayan wani taron gaggawa na majalisar ministocinsa da ya jagoranta yau Juma'a, ya buƙaci iyaye da su taimaka domin shawo kan yadda yara ƙanana ke shiga zanga-zangar ƙasar da ke ci gaba da gudana. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Shugaba Emmanuel Macron ya ce lura da tsanantar wannan tarzoma, ala dole gwamnati ta ɗauki matakin soke wasu tarurruka a birane da dama na ƙasar domin bayar da kariya ga gine-ginen gwamnati da kuma sauran dukiyoyi na jama'a. To sai dai Macron ya buƙaci iyaye da su taimaka su yi ƙoƙarin hana 'ya'yansu shiga wannan tarzoma.
Dans ce contexte, je finirai mon propos.
En appelant tous les à la responsabilité.
A wannan yanayi, zan yi kira ga ilahirin iyaye saboda alhaki ya rataya a wuyansu su kare 'ya'yansu daga faɗawa tarkon gungun masu aikata miyagun laifuka.
Il est clair que le contexte que nous vivons, on le voit, est la résultante de groupes parfois organisés, violents et équipés. Condamnons que nous appréhendons les arrivées, également beaucoup de jeunes.
A cikin masu tarzomar, tabbas akwai yara masu ƙananan shekaru waɗanda ya kamata a ce iyayensu sun hana su fita, ballantana su shiga wannan zanga-zangar.
Un tiers des interpellés la dernière nuit sont des jeunes, parfois des très jeunes. C'est la responsabilité des parents de les garder au domicile que la responsabilité parentale puisse pleinement s'exercer et j'en appelle au sens de la responsabilité des mères et des pères de famille.
Sabida haka, ina fatan iyaye maza da mata za su ɗauka matakan da suka wajaba.
Haka zalika shugaba Macron ya bayyana takaicinsa a game da irin rawar da kafafen sada zumunta suka taka wajen rura wutar wannan rikici.
Les plateformes et les réseaux sociaux jouent un rôle considérable dans les mouvements des derniers jours.
Lallai kafafen sada zumunta sun taka rawa a cikin kwanaki 2 da suka gabata.
Nous avons vu sur plusieurs d'entre elles à la fois l'organisation de rassemblements violents se faire, mais une forme de mimétisme de la violence.
Wasu lokuta suna gayyatar jama'a zuwa tarukan gangami, sannan kuma suna tunzura mutane domin aikata ɓarna.
Pour obtenir une réponse effective, et j'attends de ces plateformes les pris de responsabilité et pour avoir l'identité de celles et ceux qui utilisent ces réseaux sociaux pour appeler au désordre ou pour exacerber la violence.
A game da haka, doka ta ba mu damar ɗaukar matakin janye duk wasu hotuna ko bayanai da ke tunzura jama'a. Haka zalika, za mu yi ƙoƙarin gano waɗanda ke amfani da waɗannan hanyoyi domin aikata miyagun laifuka.
Tuni dai 'yan sanda suka tabbatar da kame mutane akalla 879 saboda hannu a wannan tarzomar.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana fargaba a game da yadda lamura ke ci gaba da kasancewa a Faransa tun bayan tarzoma da ta ɓarke biyu bayan kisan wani matashi da ɗan sanda ya yi kimanin kwanaki 3 da suka gabata. Shugaba Joe Biden na Amurka ya soki hukuncin kotun ƙasar da ya baiwa 'yan kasuwar da ba su da ra'ayin mu'amala da masu auren jinsi katse hada-hadar da ke tsakaninsu, yana mai cewa hukuncin ba komai zai haifar ba face karuwar kyama tsakanin masu auren na jinsi da sauran jama'a. Alƙalan babbar kotun sauraron ƙarakin zaɓe ta Brazil sun kaɗa ƙuri'ar haramta wa tsohon shugaban ƙasar Jair Bolsonaro mai ra'ayin riƙau shiga harkokin siyasa na tsawon shekaru 8 biyu bayan sukar tsari da kuma sahihancin zaɓen ƙasar ta Brazil. Kwamitin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke sanya idanu kan rikicin Siriya ya yi ba da matakin babban zauren majalisar na samar da wata hukuma ta musamman da za ta bibiyi tarin 'yan ƙasar ta Siriya da suka ɓace a yayin yaƙin basasar shekaru 12 da ƙasar ta gani. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Rayuwata.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Zainab Ibrahim ke muku lale marhaban da sake haɗuwa da mai sauraro cikin ci gaban shirin Rayuwata. Shirin da bisa al'ada kan tattauna batutuwa da dama da suka shafi mata da ƙananan yara tare da gayyato ƙwararru domin lalubo mafita a kai. Kamar kullum kuna tare da sashen Hausa Radio France International RFI. Yanayi kamar damina, rani da kuma hunturu al'amari ne da ke shafar rayuwar ɗan adam ta hanyoyi daban-daban. Abin da hakan ke nufi shine waɗannan yanayi na canzawa da lokaci, wato wani lokaci a shiga yanayi na sanyi, wani lokaci kuma damina, sannan wani lokaci a shiga zafi. 'Yan kasuwa maza da mata na da irin yanayin da suka fi ƙauna, wanda suke ganin baya haifar da cikas a yanayin kasuwancinsu. Misali masu sayar da kayayyakin masarufi irin gari, wake ko kuma 'yan talla masu yawo a kan tituna a duk lokacin da aka samu cunkoson ababen hawa, ko dai masu toye-toye a gefen titi. Babban abin baƙin cikinsu shine saukar damina. Da haka shirin Rayuwata na wannan rana ya tattauna akan ƙalubalen da kasuwancin mata musamman masu ƙaramin ƙarfi ke fuskanta a lokacin damina. Kuma baƙin da muka gayyata sun haɗa da Husaina Haruna, wata 'yar kasuwa daga babban birnin tarayya Abuja, da kuma Yushau Aliyu, masanin tattalin arziki a tarayyar Najeriya. Amma kafin nan, wakilinmu daga Abuja, Muhammad Sani Abubakar ya aiko mana da wannan rahoto.
Rayuwata.
Ruwan sama kenan yake zuba kamar da bakin ƙwarya, yanayin da ke jefa mata masu sana'a musamman na bakin titi cikin fargaba don yana shafan cinikinsu wanda akasari an dogara da shi ne wajen biyan bukatun yau da kullum. Ga abin da Aisha Ibrahim mai saida abinci a bakin kasuwar Utako Village ta shaida mun.
Daga
Gaskiya dai yanayin kasuwa a damuna sai a hankali, saboda in an yi ruwa mutane ba sa fita.
To ya kike idan ruwa ya sauko kina tsakar sana'a?
Kafewa nake yi a wani guri in zauna.
Ita kuma Sadiya Sani mai tuyan awara cewa take.
Gaskiya kasuwa yanayin damuna ɗin nan sai a hankali, sai an fara kawai sai ga ruwa.
To idan ruwan ya zo ya kike yi?
Zan samu wani waje in ɗan tsaya har ruwan ya ɗauke.
Wannan baya shafan harkan cinikinki?
Yana shafa to.
Amma zai rinƙa jawo muku asara.
Eh, yana jawowa gaskiya, kowa ya san kasuwan damuna daman sai a hankali.
Hassana Umar mai saida kayan gwari ta ce duk da ruwan baya damun kayanta babu kasuwa.
Muna samu wani lokaci kuma ba ma samu.
A cikin ruwan mutane sukan zo su saya?
Suna zuwa ma ba sosai ba.
To koya abin yake a gurin masu sayan kaya? Sai Alheri Ayuba ta ce.
In dai ana iya ruwa zan gudu gida, zan fasa saya abin da nake saya, amma in abun abinci ne zan yi ƙoƙari in siya kamin in tafi gida.
Shi ma Malam Shu'aibu Abubakar cewa yake.
Gaskiya mu dai sai dai mu ce alhamdulillah, in ka zo ga ruwa zo dole ka tafi ka hakura kawai.
Na kuma zanta da Malam Nasir Sa'ad Gwangwazo mai sharhi kan al'amuran yau da kullum.
Mata akwai ƙoƙarin ganin sun tallafa wa iyali a cikin gida, amma za ka ga idan ruwa ya sauko ba sa iya yi, sana'a takan samu matsala. Don lalle kan damuna tana shafar rayuwar mata da sana'arsu.
Wannan lamari na ciwo matan tuwo a ƙwarya, amma babu yadda suka iya.
RFI.
Ta gaida Muhammad Sani Abubakar da rahoton nan, yanzu sai zantawarsa da Husaina Haruna, 'yar kasuwa daga babban birnin tarayya Abuja.
To, ne ana ruwa, ana iska kuma ga wuta, ga umbrella, ga iska. Kana da yara wani ya riƙe a nan, wani ya riƙe a nan. To, ga umbrella kuma sai dinga yoyo, kana ji na wuta ne ko na mai ne ko na kasuwa ne. Kawai sai da kowa ya yi gudu ya bari. Ko ya ai da za mu yi ya ka ƙoƙarin mu mu yi inda yake. In ruwan ya tsaya to sai mu ci gaba da kasuwar mu.
Wato na fahimce ki ruwan a bukatun da ke ƙasa ya fi ƙarfin ki ga ruwa ki gudu kenan.
A aina ba zan iya gudu ba tunda ni ba gishiri ba, ba zan gan ruwan ya gudu ba. Tunda ni ma abinci nike yi samu in ci, amma na gan yayi ƙarfi da yawa to san dan rufe dan ja gefe kaɗan ya dan ɗauke. In ya rage kuma in sake koma kuma in ci gaba da kasuwa.
To amma ba ta gudun za a yi wandan taro maza kin fataka, kin tsaya cikin ruwa ya bige ki saboda a samu kuɗi amma kuma lafiyan ki ba.
A lafiya ba sa a dan samu wani ko paracetamol a sha shikenan.
Amma dai a yanayin yadda kasuwan yake zuwa cikin damuna za a ce abin ba sauƙi kenan.
Wallahi ba sauƙi gaskiya. Kasuwa in an fara ruwa ko da kyar ake samu customer su sayi kaya don kowa zai yi gudu. Amma an ɗauke ruwa to wanda yana jin yunwa sai fita ya zo ya siya. Amma gaskiya in ana damina ko da wuya a samu kasuwa don.
Ai zai iya jawo muku asara ai.
To asara ba sai da dinga ya haƙuri da asara din ba ya zai tun da haka ki bar kasuwa.
Ba tare da ɓata lokaci ba sai tattaunawar shirin rayuwata da Yushau Aliyu, masanin tattalin arziki a tarayyar Najeriya.
Wato gudunmawan da mata ke ba ma tattalin arziki a faɗin duniya yana da faɗi sosai. Bayan faɗinsa kuma yana da muhimmanci sosai wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasa da kuma walwalan jama'a. Kasancewa su mata suna da dauriya na ɗaya kenan, sannan kuma suna iya sarrafa ƙananan jari ya zama babba, sannan kuma suna kulawa da ajiye abin da suka samu da kuma amfani da shi wajen hidiman iyali. Su mata sun fito sun kuma dage akan ƙananan sana'o'i, sannan kuma ba su da jarin da zai kama musu rumfuna wanda za su rinka yin waɗannan sana'o'i. Za ka iska cewa suna fuskantar matsaloli da dama. To dole ne irin waɗannan yana kawo tarnaƙi a ci gaban arzikinsu, yana haifar da hasarori, wani lokaci ma har da na rayuka. To wajibi ne a hannun gwamnati ta kula da irin waɗannan mata masu ƙoƙari kamar yadda aka yi a ƙasashe irin su China, yadda za ka iska cewa an samar da muhallai waɗanda za na masu ƙaramin ƙarfi za su zo su yi sana'arsu.
Irin wannan ƙananan sana'o'i na mata baya ga Taimakon da yake yi a ci gaban iyalai yana da wani tasiri ga tattalin arzikin ƙasa kanta?
Ai shi sana'o'in mata banda ba da gudunmawa wajen a kula da iyalai, yana ba da gudunmawa sosai a yankunan da suke, saboda da dama daga cikin sana'o'in matan wanda ya zama na sarrafa wasu abubuwa ne da aka samar a gona. To su da kansu matan ai ana samun jarumai a cikinsu wanda suka shiga harkan noma gadan-gadan, ko dai wajen shuka ko kuma wajen kiwo ko kuma wajen kula da wasu abubuwa da ake samarwa a gonaki.
To me kake ganin ya kamata a ce an yi wajen taimakawa irin waɗannan mata?
Dole ne hukumomi da shugabanni na siyasa su sa ido sosai wajen zaƙulo irin waɗannan mata. Akwai shirye-shirye da akan gudanar na ilmantar da su, da kuma bayan an ilmantar da su yan irin sana'o'in da za su yi da yadda za su faɗaɗa kasuwancinsu.
Tattaunawar Muhammad Sani Abubakar da Yushau Aliyu, masanin tattalin arziki a tarayyar Najeriya.
Kuna son bayyana ra'ayoyinku ko kuma ku yi tambaya? To ku aiko da saƙon murya ga shirin Rayuwa.
Taken labarin wasanni kenan, muna kuma tare da ka misali, barka da shugo.
To barka ka dai Azima.
An gaishe ka.
Bari mu faro da hada-hadar cinikayyan 'yan wasan ƙwallon ƙafa. Inda a yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich take ƙoƙarin daina wato ƙoƙarinta da take yi na neman ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham, kaftin ɗinsu kenan, wato Harry Kane, inda a yanzu ta mai da hankali kan ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli wanda ɗan asalin Najeriya ne, Victor Osimhen. Na, to yanzu dai ƙungiyar a baya dai kin san ita wannan ƙungiya ta Bayern Munich ta sa euro miliyan 50 wajen zawarcin Kane, amma kuma ita ƙungiyar ta Tottenham ta watsi da wannan farashi da ta sa masa, inda a karo na biyu take ƙoƙarin kai farashin zuwa euro miliyan 86, kwatankwacin dala miliyan 109 kenan. To sai dai rahotannin da ke fitowa yanzu haka sun ce to ƙungiyar ma tana ganin cewa gaba ɗaya za ta daina batun Harry Kane ta koma batun Osimhen, domin dai shi in kika lura yana da ƙarancin shekaru, kusan akwai tazarar shekara 6 tsakanin Harry Kane da shi wato Victor Osimhen.
Kuma ita kanta Tottenham ɗin alamu na nuna ba ta da niyyar rabuwa da ɗan wasan
sosai kuwa. To shi ma kan shi mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich Thomas Tuchel kenan a yanzu ya fi son ya ga an kawo masa Victor Osimhen a wannan tawaga tasa, ganin cewa ita ƙungiyar ta Bayern Munich ta fi yadda da yanayin hazaƙa da ƙuruciyar da ke tare da ɗan wasan da wanda zai ƙara masa karsashi wajen samun nasara.
Kuma kaga ai irin rawar da ya taka a kakar da ta gabata.
Sosai kuwa, musamman yadda ya taimaka wa ƙungiyarsa ta Napoli wajen lashe gasar Serie A a karon farko cikin shekaru 33 da suka gabata. To a ɗayan ɓangaren ko yayin da ita Tottenham ta ƙi sai da wato take ƙoƙarin ƙin sai da ɗan wasanta Harry Kane, a gefe guda ita kuwa zuwa ta yi ta cefano ɗan wasan ƙwallon ƙafa na Leicester City wanda suka tafi ajin gajiyayyu sosai kuwa, wato James Maddison kenan, akan kuɗi euro miliyan 40, tare kuma da alkawarin ƙarin wani abu idan har buƙatar hakan ta taso. Dan wasan mai shekaru 26 dai ɗan ƙasar Ingila ya sanya hannu ne akan kwantaragin shekaru 5 da ita wannan ƙungiya. Kin san bayan fara wasan shi a shekarar 2018 ce da ƙungiyar ta wato Leicester City, inda ya kwashe tsawon shekaru 5 yana fafata wasa, kuma ya samu nasarar buga wasanni 203 a ƙungiyar tare da jefa ƙwallaye 55, wanda kuma ya taimaka mata zuwa lashe gasar FA.
To an gaishe da ka misali.
Na.
R S F I. Radio France Internationale.
To yayin da aka samu sabuwar gwamnati a jihar Plateau da ke Najeriya, yanzu haka shugabannin al'umma da suka hada da sarakunan gargajiya da kuma shugabannin addinai na iya ƙoƙarinsu domin ganin an dawo da cikakkiyar yarda a tsakanin al'ummar jihar wadda ta yi ƙaurin suna saboda yawan tashe-tashen hankula. Wakilinmu na Jos Muhammad Tasi'u Zakari ya yi mana nazari a game da wannan batu, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
To sai dai kuma tsuguna bata ƙare ba, domin kuwa 'yan watannin nan sai gashi rikice-rikicen na sake dawowa da suka hada da na manoma da makiyaya da ke janyo rasa ɗimbin rayuka da dukiyoyi. Dangane da haka, masu ruwa da tsaki game da samar da zaman lafiya a jihar sun bayyana matakan da suka kamata ɗauka domin samun zaman lafiya mai ɗorewa.
Ogomagus na Jos da Bukur na iya Bunu cewa yayi:
Gwamnati ta sa ido, mu zauna tare da waɗanda suka zo zama tare da mu, su ga mutuncinmu, mu ma mu ga mutuncinsu. Wadda abun ya dame shi da wadda ya dami wani, a yi zama a guri ɗaya. Ana magana akan cewa haka nan ne bai yi kyau ba, haka nan ne ya yi kyau, domin kowa wadda yake da yancinsa a bashi yancinsa.
Shi kuwa Yakubu Ibrahim Iro, daraktan ƙungiyar samar da zaman lafiya da adalci na Fulani, ya ce ya zama wajibi a samu fahimtar juna tsakanin makiyaya da manoma.
Ya kamata mu yadda cewa jinsi jinsi ya halicce mu mu zauna tare. Yau idan ka ce kai ba za ka zauna da Bafulatani ba misali, ko kai ba za ka zauna da Birom ba, ko ba za ka zauna da Tibi ba, to wannan shine farkon damuwan da muke samu a ƙasar mu gabaki ɗaya. Idan muka yadda cewa wannan ƙasan namu ne, za mu zauna mu ci arziki, mu sa zuciyarmu a kai, zai ba mu solution yadda za mu zauna tare a ƙasar nan.
Suka shugabannin addinai cewa suka yi zaman lafiya shine a yafe wa juna.
Sunana Benjamin Arga Kwashi, ni ne Bishop na Anglican Diocese na Jos. Mu adalci a tsakanin juna a duniya, mu kawo aikin nagari, kyautata zumuncin 'yan adam wa juna, mu jawo hankulanmu da tsoron Allah, mu gafarta wa juna, mu nemi gafarar Allah, domin shi da kansa ya ce, in ba ku gafarta wa juna ba, Allah ma ba zai gafarta muku ba.
Yayin da Sheikh Imam Abubakar Gana ya ce zaman lafiya na taimakawa wajen samun ci gaba.
Jihar Plateau idan har aka zama babu ta'addanci, babu fada, babu bambancin kabila, sannan kuma babu bambancin yare, babu bambancin wurin zama, to zaka ga jihar ta ci gaba. Ina roƙo ƴan uwanmu mu zauna lafiya, mu yi haƙuri da juna, ubanmu ɗaya, uwanmu ɗaya, kuma dukkanmu nan daga Adamu ne.
To kowane irin mataki gwamnatin jihar Filato ke ɗauka domin tabbatar da zaman lafiya? Barista Caleb Mutfwang shine gwamnan jihar.
Za mu yi mulki da adalci, za mu tabbatar da cewa kowa ya samu hakinsa, za mu ci gaba da ɗinkan dankon zumunci a kan mazaunan Plateau gabaki ɗaya, domin idan muka rabu ta haka ne miyagun mutane za su samu wurin sa kafa. Za mu rayar da sauran matakai da aka manta da su, kamar Operation Rainbow, za mu tabbatar da cewa mun dawo da su. Duk mazaunan Plateau ya gaji da tashin hankali, saboda haka dole ne mu magance.
Fatan da ake yi shine jama'a su yi amfani da shawarwarin da magabata suka bayar domin a samu zaman lafiya na dindindin. Muhammad Tasu Zakar Jos, RFI Hausa.